A bar san kowa mai halin kirki a bar aikewa. Mai kyawun hali sannan ga tarbiyya, ke ce matar so, sannan da haƙuri ga kuma tarin ilimi, ke ce matar so. Ha, matar so ake yin aure. He, matar so ake yin aure.
Ko kina tunanin abin da na ce zan yi na ƙudurin niyya yi, kina tunanin wasa nake yi? Eh?
Ya ishe ka haka. Haifa ta kai ko kuma ni kanwarka ce da zaka dinga bani command? Ka dinga min tsawa? To wallahi tallahi baka isa ba. Duk abin da ka ce na yi fa na yi. Me kuma ya rage, me kake so in ƙara yi?
Wace ce ke? Wace ce ke hadda zan yi magana kina magana ke wace ce ke? To wallahi idan har baki kawo mun kuɗin nan ba, zan saki bidiyon nan complete ɗin shi, ba da wai rabi zan saki, amma yanzu complete video zan saki. Ba suna bane, ba suna na ba ne zai ɓaci ko sunan ubana, sunan ki ne da sunan ubanki su ne za su ɓaci.
Faruka, so nawa zan baka kuɗi? Me ka ɗauke ni wawiya ko kuma me? Wato shi kenan kai ka yi amfani da soyayyar da nake maka wurin yaudara ta?
Ah.
Hello? Faruk. Na haɗa kuɗin, in yanzu ma kake da buƙata ka tura min da adres ɗin wurin, zan zo in kawo maka. To shi kenan.
Matar da ke ta yi wa rabu da'a, addini mafita ne ya gunki. Rike abinki maza ki kawo.
Ina zan kira ka, zan kira ka.
Matar so ɗabi'unta na.
Haba Umar, ina ƙara sa gida ka in shiga kawai sai na ka kira wani. Wai me yake faruwa?
Yusuf, akwai matsala.
Wace irin matsala?
Yusuf, wato ƙanwata ce Aisha take cikin tsaka mai wuya.
Umar, kamar yaya ban fahimce ka ba.
Ka san dai yadda nake fama da Aisha akan rashin kamun kai. Wallahi shine aka samu matsala Yusuf. Ta biye wa samarin nan na zamani. Shine aka samu matsala, duk abin da ya faru ya faru da ita.
Umar, ka gaya mun mana me ya faru ne? Ni ba na son kumbiya kumbiya.
Bidiyon tsaraicinta ta yi ta tura wa saurayinta. Wanda kuma yanzu haka yake mata barazanar cewa sai ya sakawa duniya bidiyon kowa ya kalla.
Subhanallah.
Ya tambaye ta kuɗi kimanin naira miliyan 2. Ta ɗauki wannan kuɗin ta bashi akan cewa zai goge wannan bidiyon nata. Ashe bai goge ba. Yanzu haka ya ƙara tambayar ta kuɗi kimanin naira miliyan 1 akan cewa ko ta bashi ko ya saki wannan bidiyon duniya ta kalle shi.
Kai, kai co, ina rana haka.
Ta yi ƙoƙarin ɓoye min, amma sai da na sa ta tilas ta sanar da ni. Da ta gaya min abin ya matuƙar kaɗar da ni, ya tayar min da hankali fiye da tunaninka Yusuf. Sannan ita ma ta yi nadama abin da ya faru. Yanzu haka maganar da nake maka ya tabbatar mata da cewa in dai bata bashi naira miliyan 1 ba sai ya saki wannan bidiyon.
Samari suna yaudarar 'yan mata, musamman 'ya'yan masu kuɗi, ta wannan salon hanyar. Sai su nuna musu suna son su, ka gane? Sai su yi musu bidiyo. Da ƙarshe kuma sai su zo su dinga amfani da wannan bidiyon suna karɓar kuɗi a hannunsu. Da zuma cewa in ba su ba su ba, za su tona musu asiri.
Yusuf, wai yanzu abin har yayi muni haka?
Ƙwarai kuwa, domin ku mun sha samun kisa-kisan irin waɗannan.
Gaskiya ne, manzon Allah yayi gaskiya. Sallallahu alaihi wasallam. Duk soyayyar da ba ɗora ta akan turba addini ba, to tabbas haka za ta iya faruwa.
Shakka ba. So.
Amma yanzu Yusuf, menene mafita? Saboda ko iyayenmu ba na so su san wannan maganar.
Umar, akwai mafita.
Hello? Faruk, gani nan zan fito. To shikenan. Hello, ya Umar.
Hello Aisha, ina jinki.
Eh, na shirya, gani yanzu zan Zan je inda ya tura min address.
To ba damuwa, ki je kawai. Mu ma za mu biyo ki a baya, za mu biyo ki a baya, ki je kawai.
Hello?
Hello, ina jinki.
Gani na zo.
To sai me? Ni za ki raina wa hankali? Mu yi magana da ke, ki ce ki ɗebo wasu, ki taho min da su. To wallahi tun da kika yi min haka, ki tabbata cewa ni ma sai na rama. Wallahi tallahi sai na saki wannan bidiyon kowa ya gan shi, sai na sake shi.
Na shiga uku.
Ba ki shiga uku ba, sai na saki bidiyon ma tukunna za ki shiga uku.
Hello? Hello? Na shiga uku.
Lallai mutumin nan shedani. Amma ina tunanin ta yadda aka yi ya gane shi. Ni ma fa na yi mamakin yadda aka yi gane shi. To amma Yusuf, ka san me yake ban mamaki? Eh. Ya ce lallai lallai sai ya saki bidiyon nan. To ya saki ne? Ya saki. Amma kuma ba mu san me an jima za ta faru. Za ka ci ubanka. Assalamu alaikum.
Alaikum salam da zuwa.
Yawwa, malama, wa aiki ake ta yi?
Wallahi.
Ina Hajiya?
Tana ciki.
Tana ciki? Ok. Kin ga bari dan baki wannan. Sai ki dan dinga amfani da su.
A'a. Ai ba abin da nake nema a gidan nan da ban samu ba.
Na sani haka ne, gaskiya ne, amma ki karɓa, zan ji daɗi sosai, kyauta ce daga gare ni.
Na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Halin kirki abar aikewa, mai kyawun hali sannan ga tarbiyya, ke ce matar so, sannan da haƙuri Ga kuma tarin ilimi. Ke ce.
Kin sa abin da yasa na buƙaci mazauna a nan da ke?
Ban sani ba.
Koyo na ganki a natse ne irin yadda nake son nan ganin ki. Saboda kin sa hijabi. Hijabi a duniyar nan tamu, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya fi wa dukkanin wata ƴa mace kyau. Da matan duniya za su gane da 'yan mata da sun daina sa mayafi. Saboda hijabi ya fi kyau. In kika sa zaki ga kin fito cikakkiyar mace mai kamala. Sannan dukkan wani saurayi da ba na gari ba, ba zai tankari inda kike ba. Sannan kuma da a ce hijabi kike sawa, da abin da ya faru da ke ba zai taɓa faruwa da ke ba. Da ba ki zo ki samu a cikin wannan razanan ba, cikin wannan tashin hankalin da muke ciki.
Ka san idan fa mace ta sa hijabin ta fi jin ta comfortable.
Da ai biki gane hakan ba sai yanzu da kika saka. Da kin kalli madubi kin ganki, da kin yi mamaki. Kuma da mayafi kika sa, wallahi ba za ki kyau ba. Ya kamata mata su gane. Su daina sa wani mayafi waye baya burgewa. Hijabi shine kin fi fitowa a macen ki. Kira na ake iya amma gaba da su. Kin gane me nake nufi ai? Hijabi ya fi yi wa kowace ƴa mace kyau a duniya. Mayafin nan baya yi.
Haka ne.
Shirme ne, ki daina.
Kawai dai ka san wani lokacin ne in mace ta sa hijabi sai ta ji zafi ya ishe ta.
Ka ji matsalar ku ai, shedan ne. Wannan duk shedan ne ya samu ku wannan ra'ayi. Amma wallahi tallahi hijabi ya fi muku kyau. Dan ni a ra'ayina ma in dai na ga mace ba da hijabi ba, ba ta burge ni. Sai in ji raina yana ɓaci.
Ba kiranka ake ba, ka ɗauka mana.
Wannan ba daidai ba ne. Okay. Bari nan ɗaga waya. Hello, salamu alaikum. Yawwa, ina jin ka. To nawa suka ragi? Ai na ce a nemi ragi ko? Ba za su yi ragi ba shine gaskiyar magana. To kana ganin kai yayi hakan? To shikenan, ba damuwa, ba matsala, za mu yi waya. Ba damuwa kai ka ce musu ba damuwa. Okay, to za mu yi waya. Thank you.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف حيا عين ميم صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا. قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. وإني خفت الموالي من ورائي وكانت الامرأة عقيرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. يا زكريا إنا نبشرك لغلام اسمه يحيى.
Matar so, matar so.
Hauwa! Hauwa! Hauwa!
Amininka ne ya baka
Me kike ni tun ɗazu na kwala miki kira?
Kallo nake yi.
Kallo? Kallo kika zo yi dama cikin gidan nan?
A'a, na gama aikin da nake yi ne gaba ɗaya, shine kuma sai na ga tibin a kunne, shine na zauna nake kallo.
To ai aiki kika zo yi gidan nan ba wai hutu ba. Ni wuce ki je ki gyara min ɗaki. Banza ƴar talakawa.
Ke ce So a bar san kowa, mai halin kirki a bar aikewa.
Abokina, ka san wani abu? Ne wai yarinyar nan ni za ta yi wa hauka? Ni za ta yi wa shirme?
To me ya aka kenan?
Mun yi da ita, mun gama setting time da komai da komai, za ta kama wasu 'yan kuɗaɗe, wa yarinyar nan kawai ta je ta haɗa setup da
A ba da Allah.
Kai Alhaji, kai yanzu kai kana ga Allah kawai na ɗana tarko na kawai in ce ki kawo min kuɗi kawai sai in zauna, kuma inda na ce ki zo ki same ni kuma in zauna a gurin.
To yanzu ya za ka yi?
Ai wannan yarinyar wadda ita da karnukan nata da duk wanda yake bata shawara, wallahi tallahi sai na ba su mamaki.
Bidiyon za ka saki kenan?
A'a. Banda bidiyo ba, kafin bidiyo ma sai na tsula rashin mutunci na wallahi.
Kai. Wannan sabgar dai ta zama babba, sai dai kawai Allah ya kyauta.
Hello?
Yauwa. Ya aje ciki ne? Ka ce mu aje maka mota kuma tun an aje ta har yanzu baka zo.
Ai tsaya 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 ka ji, tsaya ka ji, kai haƙuri. Yan kuɗaɗen ne, ka san abubuwan ne duk babu kuɗi yanzu. So nake ɗan haɗo kuɗi a nan, haɗo a nan, haɗa nan, sai na so sai yanzu in kawo maka. Amma tunda nace zan zo in karɓi motar nan, wallahi wallahi ka ajiye min ita, na maka alƙawarin zan zo in ɗauka, ka yi haƙuri.
Ka lalata malam. Ka san baka da kuɗin ka sa maka aje maka mota? Ai sai da baka ce mu aje maka mota ba in ka san baka da kuɗi.
Tsaya ka ji, tsaya ka ji, tsaya.
Ka wannan mota ba ne muka mike ita ba. Akwai masu motar nan. Kuma a cikin wanda suke son motar nan akwai wanda suke da kuɗi cash. Muka neme ka. Saboda ka in baka sai ka ga mana.
Hello? Hello? Ba damuwa, ka je, in ma zan tashi saya zan saya a wani wajen.
Aminin ka ne ya baka amana, dole ce ta sa shi ya zato an aminta da kai, karkai hiyana, karkai hiyana. An aminta da kai, karkai hiyana.
Assalamu alaikum.
Aminin ka karka sa shi a
Sani ya aiki.
Hawa kullum majadin. Ke ce da la'asar ɗin nan sakaliya haka?
Wallahi, dama abincinka ne nace bari in kawo maka.
Ni kuma? Duk wannan nawa ne? Hada lemu? Hawa kullum majadin. Kai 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 kai. Wannan namun zuƙu zuƙu din nawa ne?
Eh, naka ne.
Gaskiya dai na san wannan aikin ki ne. Ashe ni wato da na son wa kaina mugunta.
Kamar yaya mugunta?
A'a, yo in ban da na son wa kaina mugunta. Kin manta lokacin da kuka zo gidan nan? Na hana ku shigowa. Ta inda nake shiga ba ta nake fita ba. Ashe ne ga ina arziki na yake. Kin sa da can akwai wata masifafiyar aiki da aka yi a gidan nan. Wata mai shegen ruwa. Idan ta yi abinci a gidan nan sai ta bai wa kowa. Ƙarshe sai ta kankaro ƙanzo, sai ta zubo ta tara min ƙanzo, shi ne abinci da gidan. Ki ko gashi har da nama ƙundun ƙundun. Gaskiya Hawa kullum majadin, na gode wallahi.
Allah ya kyauta.
Ka alhamdulillah. To amma kuma Hawa kullum majadin, ina son fa in gaya miki wata magana. Kin fahimce ni? Kin ga gidan nan? Sai kin ba hankali.
Kamar ya?
Abin da yasa nace sai kin ba hankali, gidan ne akwai masu kirki, akwai marasa kirki. Kuma kin ga ke baƙuwa ce, yanzu kike so ki karanci halayen gida. Kin ga da Umar da Hajiya wani mutanen arziki ne, ba su da wata matsala. Amma kin ga da wannan yarinyar da Alhaji, wannan sai kin yi taka tsantsan da su. Labarin su ba da daɗi.
To insha Allah za a kiyaye. Yanzu bari in zo in shiga daga ciki.
Hawa kullum majadin, Allah ya sake shigo gidan nan kenan. Kin ji? Kai. A'a.
Amin. Na gode.
Yawwa. Ashe ni na so in sabauta kaina.
Ni ga inda arziki na yake, ni kuma ga inda nake jefa can daban.
Sanna da haƙuri ga kuma tarin ilimi. Ke ce matar so.
Ah, Malama Hauwa.
Malama kuma.
Ƙwarai da gaske. Ai na wuce na ji kina tare karatun Alƙur'ani mai girma.
Ina ma laifin ka ce mai ƙaramar ɗaliba.
A'a, ai kin wuce ɗaliba. Wannan ƙira'a da kike rerawa haka. Ai sai dai babban malama, malamin ma babba.
To ai in karatu mai daɗi ne, kai ne ya kamata a ce ma malami.
Kamar yaya kenan?
Saboda ni ma ina jin ka da daddare, kana ta rero karatun Alƙur'ani. Shi yasa ma na ce zan zo in roƙe ka in dinga zuwa tilawa.
To me zai hana, ba damuwa.
Yawwa, dama ina son maka jaji, na ji an ce wai an yi gobara a gurin oganninku ko a kasuwa.
Gaskiya ne.
Allah ya kyauta.
Amin. Na gode sosai.
Aiki kika zo yi cikin gidan nan ko kuma hirar dan masu gida?
Ke, me haka? Ina ruwanki da ita?
A'a. Da ruwa na har da tsaki na, tuna dai ai na ga nan gidan da gidan ubana ne, sannan ina da right in yi abin da nake so a ciki. A'a, dakta, na kuma zaki. Ina so ki san matsayinki a cikin gidan nan, ki gane cewa ke ba kowa bace a cikin gidan nan face yar aiki. Dan Allah abin da nake so da ke, ki tsaya daidai matsayinki. Ehe, kin dai ji me na ce miki? Bace min da gani.
To ina ruwanki? Rayuwarki kotawa. Na rantse da girman Allah zan sassaba maki in kina maki irin wannan abu. Na sha gaya maki baki ji ko wallahi ranki sai ya ɓaci. Saboda kin raina mutane, kin raina kowa. Shikenan.
Hawa? Me kike ne?
Wanke-wanke nake, amma na ma gama.
To alhamdulillah. Kin san me nake so da ke? Yau mai gidan ya ce tuwon ɗanyen shinkafa yake so da kuɓewa. Da haka ki yi ƙoƙari yanzu ki je ki kintsa ki ɗauko mayafin ki ki zo ki tafi kasuwa. Maza ki je ki siyo mana cefane ko?
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum.
Hajiya. Wallahi na dawo. Hawa?
Na amsa da zuwa.
Yawa.
Ki siyo duk abin da kika san ya dace. Kar ki zauna, kin ji? Cefane za ta je ta yi mana a kasuwa. Shi na ce ta yi sauri ta zo ta tafi kan rana ta yi.
Ok, to ai kin ga damun ni ma zan ƙara fita, kin ga sai in rage mata hanya.
Na ga yanzu ka dawo gidan Umar.
Wallahi ina son da ɗan ƙara fita yanzu.
Na ce ta yi sauri ta zo ta tafi kan rana. Ki siyo duk abin da kika san ya dace. Kar ki zauna, kin ji? Maza a yi sauri a dawo.
Amma ba? Na ki shiru ba ki.
To me kake so in ci?
Labari nake so ki bani mana.
To, labari kuma. To ni wani labari nake da shi da zan baka?
Ke ko kike da labari? Labarin kanki nake so ki bani.
To, labari kuma. Labarin kaina. To, ni wata yarinya ce wanda na taso iyayena sun rasu, sun bar ni, ban san kowa ba sai kaka.
Labari nake so ki bani mana.
Labari nake so ki bani mana.
Shi ne kawai labari na. Labari kuma.
Kinga iso ki. Ya haƙuri kin ji? Ba damuwa ina bata miki rai ki haƙuri kin ji?
Labari nake so ki bani mana.
Labari kuma.
To mu shiga cikin tafi.
Labari nake so ki bani.
Baka sauka.
Labari kuma.
Yawa baban ya gaji.
Inda ba, inda ba.
Akwai leda a cikin mota ka ɗauko ka shigo.
Labari nake so ki bani mana.
To shikenan. Yanzu za ka.
Ci gaba da yi musu addu'a.
Labari kuma.
Da sabon salo. Kina sallah da usur. Ko yanzu zamanin mu yaushe aka irin wannan wakadami?
Labari nake so ki bani mana.
Kai da duba haka. Ko ni da na samu da Allah da ina ya karaɗe.
Labari kuma.
Ah, to Alhaji ne nan Allah da ina ya karaɗe. Da Allah da ina ya
Me zan gani haka?
Me kuma ba?
Haba yaya. Wannan abin da kake yi fa janyo mana abin kunya kake yi.
Labari kuma.
Ban gane gani nake zanyo mana ba.
Ka za ka dinga yawo da 'yar aiki.
Wai ke kika ɗauki duniya ne da.
Ba kamar yadda ka ɗauke ta ba. Kawai sai ka dinga biyo 'yar aiki har kana yawo da ita.
Idan ba mu shigo mana dariya ba ko kake so ne? Ke kin ɗauki girman kai kin sa kanki kina ta shiga. To wannan abin da yake ba daidai ba ne ba. Mutum ɗan adam mai daraja ki dinga yi haka. Da tana yi aiki. Ke ma ɗin ai ba ke ke wa kanki ba. Kasawa aka kika ɗauka.
Daman na san banza ba ta kai zomo kasuwa. Ai tun da aka iya ɗaga hannunka kamare ni, na san cewa da walakin gora a miya. Kai yanzu lalacewar ta har ta kai lalacewar kasuwa wacce za ka yi suya da ita sai 'yar aiki? 'Yar aiki wulaƙantacciya, 'yar talakawa, kaskantacciya. Amma dai an yi asara, ka faɗo wallahi. Sannan kuma ka sani wallahi ba za mu bari ka aure ta ba.
Saboda ke zaki zo na min da ita? Na ce ke zaki zo na min da ita? To sai ki ana na auren ta in ke zaki zo na da ita.
Wallahi tallahi to ba za ka aure ta ba.
Ki taɓe ba, don haka mugu a kanki ba zai yo nasara ba. Matar so ba ta yi kama da tozarci ba. Ka ba ta kula ba wai ka rusa tarbiyyarta ba. Matar so kun ga abar son kowa. Matar.